Ina jin zafi har ga Allah in ga yau a ce matashi ga ka da lafiyarka da mutuncinka da kimarka, matashi ya sake wannan hanyar, ya kama wata hanya da ba mai ɓullewa ba. Ka siya abin shaye-shaye da kuɗinka ka zo ka sha, kai ga ka nan mutum a zahiri amma a baɗininka ba mutum ba ne. Ka riga ka cutar da rayuwarka, ba ka da yanda za ka yi da rayuwarka. Sunana Hajiya Zainab Abubakar Muhammad. Kuma taƙaitaccen tarihi na, zan ce ni haifaffiyan garin Jos ne, kuma aure ne ya kawo ni Kano. To da Allah ya yi wa mijina rasuwa, sai na ga cewa me ya kamata in yi, shi ne na ɗan assasa wata ƙungiya wanda take taken Youth Awareness and Personal Quality Initiative Foundation, NGO ne, amma on drugs.
Ita wannan ƙungiya me aka fi yi? Ina so ki faɗa da Hausa sabida Hausawanmu su gane me ake nufi.
Eh to, taken da muke kiran Youth Awareness on Personal Quality Initiative, take ce wanda zan iya cewa a Hausance kamar wayar da kan matasanmu akan abubuwa da na rayuwa da yawa. Irin ya ƙunshi wayar da kan matasanmu akan abubuwa da yawa. To sai muka ɗauki ɓannin drugs, kamar yani ɓannin gurin shaye-shaye, saboda wayar da su akan illolin shaye-shaye.
To kawo yanzu mutane nawa kuka fitar daga cikin wannan ƙangi na shaye-shaye?
Gaskiya dai ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillahi, saboda da yawa da yawan matasa gaskiya mun yi silan barin su wannan shaye-shaye gaskiya. Saboda akwai wata makaranta ta Ƙiru wanda a nan garin Kano, akwai 'yan mata guda kaman 23 da muka kai nan makarantar Ƙiru, kuma an samu nasarar su da suka daina shaye-shaye. Kuma akwai ma matasa su ma maza wanda su ma muka sami wannan taimakon gwamnati, suka sa mana hannu, suka salaha mana, muka kai su nan ma makarantar Ƙirun, kusan mutum 50 da wani abu. Su ma aka samu nasara suka daina, aka samo musu makaranta wanda suka fara zuwa, kamar irin makaranta na university, wasu secondary school, haka dai aka maida su makaranta suka ci gaba. Saboda ba yanda za ka hana mutum shaye-shaye kuma baka samar mishi abin yi ba. Sai ina ganin kamar zamantakewan abokanai sukan iya jefa wannan cikin illolin rayuwa da yawa. A abin da ni nake karanta kenan. Kuma mata ma yawanci ƙawaye suna daga cikin waɗanda suke kaman taimakawa ta gurin gurɓacewan tarbiyyarsu da kuma gefen ɗora su hanyar da bai dace ba.
To Hajiya Zainab, akwai maganan da kika yi na cewa ƙawaye ƙawaye ko abokanai. Ta ya ake abokai ko ƙawaye ke jan wa'anda ba sa yi shaye-shaye su fara?
Eh to, ya danganta, kaman zan ce alal misali yanzu, iyaye ne zan fi jan hankalinsu da su sa ido akan 'ya'yansu. Saboda a zamantakewan ka kai da ɗanka yau ka zama cewa ka ja ɗan nan a jiki ya zama abokinka, ka kuma san irin abokanan da yake mu'amala da su, kamar shigan shi da fitansa, ka san irin abokanan da yake mu'amala da su. Saboda akwai abokin da kai a cikin gida ka yi ƙoƙari ka ba ɗanka tarbiyya, yana fita waje zai iya haɗuwa da wani abokin da ga yanda tarbiyyarsa yake a cikin gida, wanda iyayen sun yi sake sun bar wannan yaron, wanda ba sa iya tsawatar musu, suna ganin kamar 'ya'yan sun so su fi ƙarfinsu. To kai kuma idan ɗanka ya fara mu'amala da ire-iren wa'innan, to su ne suke iya ɓata maka tarbiyyar da ka bayar, har idan yaron yana shaye-shaye zai iya koya wa naka shaye-shaye. Haka kazalika ma mace, yanayin ƙawayenta, uwa ta zama cewa ta ja 'yarta a jiki, ta san irin shige da ficen da 'yarta take, ko da irin waya ne ta cire kunya su dinga fahimtar junansu, tana sanin irin waye-wayen da 'yarta take yi, ta kuma san irin mutanen da take mu'amala da su. Ba wai irin uwa ta turɓune fuska ta nuna wa yara ai tana kyaransu, tana nisantar su da ita. Wannan abun yakan iya haifar da damuwa, sai ka ga ɗanka ya je ya shiga wani irin yanayi ko 'yarki ta shiga wani irin yanayi ba tare da ke kin san me take aikatawa a waje ba. Amma duk shige da ficenta, ko in za ki fita zo ki raka ni, ko kuma in kin yi kaza zo mu je tare, kasuwa tare, ita kanta za ta ji ke ce ƙawarta, ke ce za ta ji daɗin mu'amala da ke domin ta san menene ma kanta da kanta. Idan tana son ta san meye kanta da kanta, wane mamanta mahaifiyarta za ta zama ƙawarta. To sai ta ga cewa ƙawar nan ma a waje damuwa ne, saboda za ta iya feeling free, kamar irin za ta iya sakewa da mahaifiyarta kaza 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 kaza. For example, ina da 'ya a gida, ta zama ƙawata. Idan na ga tana waya zan ce da wa kike waya, wane ne fa kaza kaza. In na ga cewa akwai abubuwan da zai iya zama mata damuwa, zan ce a'a, ki bar kaza, yi kaza, ina ganin kazan nan shine mafitarki. Kuma na san duk friends ɗin da take mu'amala da su.
To ita wannan ƙungiya ke kike ɗawainiya da kuɗaɗenki ko kuwa akwai masu taimakawa?
A gaskiya kusan shekara 5 da muka kafa wannan ƙungiyar, mu muke ta ɗawainiya da ƙungiyar da aljihunmu gaskiya. Yanzu ne dai muke ta ƙoƙarin muka fara sa kaman 'yan siyasa su shigo ciki da kuma attajiranmu da 'yan kasuwanmu, muna kira da su akan cewa su shigo mu yi tafiya da su.
A kwanaki akwai hotuna da aka ga kun saka a social media. Kun je wajen sarki, shi bai taimaka muku ba?
Eh to, ai dama tun lokacin da muka assasa wannan ƙungiya, shi mai martaba gaskiya uba ne a cikin tafiya. Saboda yana daga cikin wanda yake ba mu shawarwari, ya ce mana ma, ya kwaɗaita mana ma cewa ko da za mu je wani guri mu zo kan mu ji ƙyashin zuwa gurin shi neman shawara. Idan muka ga wani guri muke son mu je gurin kaman ba za mu iya zuwa ba, mu rubuto mishi ko kuma mu zo da kanmu mu gaya mishi, shi zai iya rubutawa a rubuce ya tura mu gurin. Gaskiya ya ba mu shawarwari da yawa lokacin tun yana Wambai. To amma kuma yanzu da ya zama mai martaba, gaskiya shawarwarin da ya ba mu a baya da shi muka dinga amfani gaskiya, kuma mun ci nasara da shawarwari, saboda ce mana yayi kun ɗauko aiki babba. Saboda duk wanda ya ɗauko aiki na harkan wayar da kan matasa akan shaye-shaye, gaskiya sai ya zaƙe dantsensa. Duk da dai Hausar tawa ba sosai nake jin Hausa ba, ina koya.
Ku nawa ne a cikin ƙungiya?
Gaskiya ina da directors sosai a cikin ƙungiyar. Aƙalla a ƙasar ina da directors kaman guda 22, sai kuma kaman irin matasa dai haka wa'inda kamar in programs ya taso mukan fita haka gabaki ɗayanmu. Aƙalla a ƙasar ina da matasa kusan 150 a ƙarƙashina gaskiya.
Wane kira za ki yi ga waɗanda suke shaye-shaye da kuma waɗanda ba sa yi?
Gaskiya kiran da zan yi ga waɗanda suke shaye-shaye, ina jin zafi har ga Allah in ga yau a ce matashi ga ka da lafiyarka da mutuncinka da kimarka, wanda kana ganin cewa kamar Bature ya ce su ne leaders of tomorrow, kamar su ne matasa na gobe, kamar waɗanda za su zama ginshiƙin rayuwanmu na gobe. To yau an ce matashi ya sake wannan hanyar, ya kama wata hanya da ba mai ɓullewa ba. Ka siya abin shaye-shaye da kuɗinka, ka zo ka sha, kai ga ka nan mutum a zahiri amma a baɗininka ba mutum ba ne. Ka riga ka cutar da rayuwarka, ba ka da yanda za ka yi da rayuwarka. Wannan abun ina kira ga matasan da suka ɗauki wannan rayuwa ta shaye-shaye da maza-maza su zubar da wannan abun. Ba hanya ba ne mai ɓullewa. Saboda addinin Musulunci ma abu ne mai sauƙi, sai da ya zo da hadisansa da kuma ayoyi na cikin Alƙur'ani mai girma wanda akan shaye-shaye. Allah da kansa ma yana la'antar mai shaye-shaye. To akan me yasa Allah wanda ya halicce ka ya la'anci shaye-shaye, kuma don me yasa za ka ɗauki shaye-shaye ka mai da shi rayuwarka? Ba daidai ba ne.
Kuma waɗanda ba sa yi, ina musu addu'an cewa kada Allah ya ba su ikon kwatantawa. Allah kuma ya riƙo da hannunsu. Waɗanda kuma suke yi, Allah ya yaye musu. Allah kuma ya shirye su ya dawo da su hanya.